أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan zaure wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan al'amuran da suka shafi ibada da kuma rayuwarmu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Risala wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qairawani, wanda kuma yake akan mazhaba ta Imam Malik rahimahullah. Idan ba a manta ba, a zamanmu da ya gabata mun ji wato bayani da malam ya yi akan hukuncin liman da kuma mamu wanda ke bin liman da yadda ya kamata abin ya kasance, wanda yau insha Allah za mu shiga wani gagarumin babi wanda ya tattaro abubuwa da dama da suka jiɓanci sallah, shi ne babun jami'u salat. Babi ne ya yi magana akan tufafin da suka isa a yi sallah da su. Babin ya yi magana akan yadda ake ramuwar salloli idan suka kuɓuce wa mutum. Babin ya yi magana akan yadda ake jam'in sallah idan ta kasance a matsayin matafiyi ne ko a matsayin lokacin ruwa kamar yanzu, ko sanyi ko taɓo ko wani abu, wasu dai dalilai da za su iya sa a haɗa sallolin magariba da isha'i da ma dai waɗansu abubuwan insha Allahu. Wanda muna fatan Allah ya mana taisiri, Allah kuma ya datar da mu abin da za mu karanta ya zama daidai, fassarawa da ƙarin bayani ya zama daidai, kuma ya ba mu ikon amfanuwa da abin da za mu ji kuma mu yaɗa shi. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce babun jami'in fi salati. Ya ce wa aqallu ma yajzi'ul mar'ati min al-libas fi salati ad-dir'ul hasifu as-sabiqu allazi yasturu zuhuru qadamaiha. Malam yake cewa mafi ƙarancin abin da zai iya isar mace na daga tufafi wanda za ta yi sallah da shi shine addir'u, wato riga ce alhasifu sabigu, wato wadda take mai kauri mai kuma cikakkiyar saƙa, ba mai shara-shara ba. Allazi yasturu zuhuru qadamaiha, wadda za ta suturce har wato diga-digan ƙafarta, wato doguwar riga. Malam ya ce huwal qamisu, ita ce riga, wal khimaru, da kuma mayafi, a same su alhasifu, wato mai kauri mai kuma cikakkiyar saƙa, ba mai shara-shara ba. Ashe idan da mace za ta samu zulumbuwar riga doguwa ta rufe mata jikinta ruf kuma ta yafa mai lulluɓi a sama, to shikenan sai ta yi sallah a kan shi, ba lalle lalle sai ta ɗora hijabi a sama ba, amma ɗora hijabin yana suturce rigar da ta kasance ba irin wannan siffa ke gare ta ba. Na'am, wa yujzi'ur rajulu fi salati thawbun wahidun, amma shi namiji tufafi ƙwara ɗaya yana iya isan namiji ya yi sallah, amma me sai ya suturce wato abin da ke tsakanin cibiyarsa da gwiwoyinsa. Kuma wani hadisin ma ya nuna bai kamata mutum ya yi sallah babu wani abu da ya ratayo a saman wuyan shi ba ko a kafaɗun shi. To ko da tufafi ne guda ɗaya, to ya zama kaman gyafto ne ko kuma ya zama kaman lage ne mutum ya yi, ya ɗauro shi ya ratayo shi ga wuyan shi kuma ya wuce gwiwar shi, wannan kenan. Kuma wala yughaddi anfahu aw wajhahu, mutum kuma ba zai lulluɓe hancinsa ba ko kuma ma fuskarsa, saboda in ya je sujada su taɓa ƙasa, goshinsa da hancinsa gaɓar sujada ne. A nan muke jan hankali musamman ga matasa, musamman matasan ma gayu ko in ce guys, wanda suke sa irin wandunan nan wanda aka yayyanke, ka ga mutum yana sallah amma cinyarsa a waje ko gwiwarsa a waje, ko mutum ya sa ‘yar ƙaramar riga lokacin da ya je sujuda, to sai ka tadda bayansa ƙugunsa ya bayyana. To wannan fa sallar shi tana cikin garari kai tsaye. Malamai sun ce wannan bai da sallah, saboda duk sallar da ba a suturce al'aura ba, to wannan sallah babu ita, ba kuma a babin lalura ba. A cikin gari kake, kai nan kwalliya, kai wanka, kai ka je gaida ubangijinka, amma da ka yi sujjada rigarka sai ta koma bayanka, sai ya zama ga ƙugunka nan ya bayyana. Ko kuma a'a, ka sayi wando na dubu kaza, kana ta gayu kana ƙwambo, amma idan ka zo sai ka ga cewa mutum yana sallah amma cinyarsa ga ta nan an yanka cinyoyinsa waje. To wannan sallah babu, saboda ba a samu suturce wato a tsiraici ba wanda ya halatta a yi sallah da shi. Malam ya ce Wala yughdi anfahu aw wajhahu fi salati, mutum ba zai rufe wato hancinsa ba, kuma ba zai rufe fuskarsa ba a lokacin da yake sallah. Aw yadummu siyabahu, ko kuma ya tattare tufafinsa, wato ma'ana mutum in zai sallah idan shi kaɗai ne ba cikin jama'a ba, to ya saki tufafin shi sadda ya sujada, tufafin ma ya sujada. Idan ba cikin mutane ba ne ta yadda za a iya take maka tufafi ko kuma ka harɗe wani ko kuma kai a harɗe ka ɗin, sai ka bar shi ba za ka tattare ba. Na'am. Aw yakfitu sha'arahu, ko mutum ya ɗaure gashinsa. In mutum mai gashi ne zube kamar yadda Larabawa suke da shi, idan ya zo sujjada shi ma zai bar gashin ya zubo ya yi sujjada. Na'am. Wa kulli sahwin fi salati bi ziyadatin falyasjud lahu sajadataini ba'da salami yatashahhadu lahuma wa yusallamu minhuma. Malam yake cewa nan an shigo sabon karatu, ya ce kowace rafkannuwa da mutum ya yi a cikin sallah bi ziyadatin da ƙari, wato ya yi ƙari a cikin sallah, falyasjud lahu sajadataini ba'da salam, to sai ya sujjada akan wannan ƙari da ya yi, sujjadu guda biyu bayan ya yi sallama. Ya tashahhadu lahuma, kuma bayan ya yi sujjadun guda biyu sai ya sake yin tahiya, wa yusallimu, sai ya sallame. Saɓanin wata mazhabar zaka tadda kawai da mutum ya yi sujjadun guda biyu sai ya ce assalamu alaikum, amma mazhabar ta Imam Malik ta sharɗanta idan aka yi sujjadu guda biyu bayan an yi sallama a sakamakon ƙari da aka yi a sallah, to sai a yi tahiya sana sai a sake sallamewa. Na'am, summa yatashahhadu, sannan wato na'am, wa kulli sahawin, dukkanin kuma wata rafkanuwa da mutum ya yi bi naqasin, wanda ragi ya yi a cikin sallah, falyasjud lahu qabla salami idza tamma tashahhaduhu summa yatashahhadu wa yusallimu. Haka kuma idan mutum zai yi ragi a cikin sallah, sai aka ce to yayi sujjada biyu kafin yayi sallama idan ya gama tahiyyar shi kenan. Mutum ya gama tahiya, kafin ya ce assalamu alaikum sai ya tafi ya sujjada guda biyu, sai aka ce summa yatashahhadu wa yusallimu, sannan ya sake wata tafiyar sana ya sallame. Mun ga kenan a ƙabali da ba'adi a mazhaba ta Imam Malik duka bayan an yi sujjadu guda biyu sai an sake yin tahiya sana a sallame. Amma a sujjada ƙabali, wakila an ce la yu'idu tashahhudi, wato ba sai ya sake tafiya ba, tahiya ba. Idan yayi gama sallar shi, ya gama tahiya, kafin ya sallame sai ya sujjadu guda biyu, yana ɗagowa daga sujjadun guda biyu sai ya sallame. Wasu kuma malaman suka ce a sai ya sake tahiya sana sai ya sallame. Na'am, shine wakila la yu'idu tashahhuda. Wa man naqasa wa zada qabla salami, wanda yayi ragi yayi ƙari, shi ma zai yi sujjada qabla salam. Ya ake yin ragi a cikin sallah? Ya ake yin ƙari a cikin sallah? Domin na taɓa gani a wani masallaci an yi sallah an kuma samu ƙari, amma sai aka ce ai ragi da ƙari ne, sai aka yi qabla salam, sai aka yi liman ya yi abin da ya yi daidai, ya yi ba'dis salam, sai aka riƙa cewa ai ƙabali ce ta kama. Ma'ana mutum ne ya yi raka'a guda biyu, da ya raka'a guda biyu ya kamata ya zauna ya yi tahiya, to sai bai zauna ya yi tahiya ba, kawai sai ya miƙe. Da ya miƙe kuma sai aka yi mashi kabbara. Maimakon ya ci gaba, idan da ya ci gaba ɗin to ya yi ragin zama da kuma tahiya, ƙabali ta kama shi. To amma sai ya dawo, da ya dawo ya zauna, shi kenan ya yi tahiya ya kuma tashi. To yanzu abin da ake bin shi bashi wannan miƙewa tsaye da ya yi, kaga ya yi ƙari kenan a sallah. A ƙa'ida in ya gama ba'adi za yi. To amma sai wasu suka riƙa ɗauka cewa ai ya rage tahiya bai yi ba kuma ya ƙara miƙewa tsaye. To saboda haka ya yi ragi ya yi ƙari, ƙabali za a yi. To amma ai ya dawo ya cika wannan tahiya a gurbinta. Ƙari ne. Abin da ake nufi da ragi da ƙari, ka yi ragi a wata raka'ar daban, kuma ko da a cikin raka'ar ne kuma ka sake ƙara wani abu da babu shi. Wato a samu dai rafkanuwa guda biyu daban-daban. To shine in hakan ta faru, to sai mutum ya sujjada kafin sallama. Mutum ya sujjada kafin sallama shine wa man naqasa wa zada sajada qabla salami. Wa man nasiya an yasjuda ba'da salami Falyasjud mata ma zakara wa in tsala zalika. Malam ya ce wanda sujjada ba'adi ta kama shi, amma sai ya gama sallah, ya sallama sallah, ya ci gaba da hidimominsa, ya manta da cewa zai yi ba'adi. Sai aka ce yasjudu ba'da salami, falyasjud mata ma zakara. To duk sanda ya tuna ana bin shi wannan ba'adi, to sai aka ce yayi wannan sujjadun guda biyu, wa in ɗala, ko da abin yayi tsawo. A wani wurin aka ce ko da ya kai shekara guda ne, kawai dai in ya tashi, sai aka ce in ya tashi kawai zai yi kabbara, in yana da alwala ya yi kabbara, ya kuma yi ƙudurta ba'adin wata sallah ce da ya rasa, ita ce zai maimaita. Wa in kana qabla salami sujada in kana qariban, amma idan qabali ce ya manta bai yi ba har ya sallama sallah, sai aka ce to ya yi sujjada ba'adi idan ya kasance nan kusa kusa ne, bai ban masallacin ba ko bai fita ba ko kuma ba a ɗauki dogon lokaci ba. Amma wa in ba'uda, idan abin ya yi nisa, ibtada'a salatuhu, to kawai ya sake sallar, sai ya sake sallah, ibtada'a salatahu, ya sake wannan sallah. Ana bin shi ƙabali, to amma bai yi ba, ya sallama sallah kuma har aka samu dogon lokaci ya yi nisa, to sai aka ce ya sake sallah. Amma ga togaciya, sai aka ce illa an yakuna zalika min naqasi shay'in khafifin ka surati ma ummul Qur'an. Wato sai dai idan ya kasance abin da ya rage a cikin sallar wanda zai sa ya ƙabalin abu ne mai sauƙi wanda ba babba ba, ka surati, kamar karatun sura, ma ummul Qur'an, bayan yayi karatun Fatiha sai ya mance bai karanta sura ba. To a nan ƙabali ta kama shi. Lokacin da ƙabali ta kama shi amma ya manta bai yi ba, yayi sallah, ya sallame, ya tashi ya tafi, sai bayan ya tafi an yi nisa sai ya tuna kai ƙabali ta kama shi bai yi, to dan wannan babu laifi. Aw takbirataini, ko ya manta kabbarori guda biyu, su ma ƙabali ta kama shi, shi ma idan ya mance bai yi ba babu komi. Aw tashahudaini, ko kuma tahiyoyi guda biyu, ita ma wannan wa shibihi, ko kuma makamancin haka, wa shibihi zalika kenan, fala shay alaihi, babu komi akan shi. Na'am, wala yajzu'u sujudi sahwi li naqsi raka'atin wala sajdatin wala li tarkil qira'ati fi salati kullaha aw fi raka'atayn minha, wa kazalika fi tarkil qira'ati fi raka'atin min as-subhi, wa ikhtalafa fi sahwi an al-qira'ati fi raka'atin min ghayriha. Na'am, malam yake cewa baya isuwa mutum ya sujjadar rafkanuwa idan ya manta ko ya rage raka'a, wato ya mance bai yi ruku'i ba, ko ya manta raka'a guda ɗaya ƙwal cikin raka'a huɗu, ka mance baka yi raka'a ɗaya ba, ka ce bari tunda ka yi ragin raka'a bari ka yi ƙabali. A'a, wala sajadatan, ko kuma a'a, raka'a ma baki ɗaya ka yi, ka manta dai baka yi ruku'u ba, kana gama karanta Fatiha da sura kawai ka surmiya ka tafi kai sujjada, baka yi ruku'i ba. To wannan ragin sujjada ba'adi ba ta gyara shi ko ƙabali. Wala sujadatan, ko mutum ya mance bai yi sujjada ba, shi ma ko da sujjada ƙwara ɗaya ce cikin biyun, to shi ma wannan sujudu sahwi ba za ta gyara ba. Wala li tarkil qira'ati fi salati kullaha, ko mutum ya mance duka sallar shi ma bai karatu ba, kawai sun dindin ya miƙe tsaye ya duka ya kaza ya gama, shi ma wannan sujudu sahwi ba ta gyara shi. Aw fi raka'ataini minha, ko kuma a'a, mutum ya manta bai yi karatu a raka'o'i biyu ba a cikin sallah. Wa kazalika, haka yake fi tarkil qira'ati fi raka'atin min as-subhi, haka kuma a sallar asuba idan mutum ya mance da karatun, wato a raka'a guda ɗaya ya manta bai yi karatu ba, shi ma wannan sujudu sahwi ba za ta gyara ba. Amma waqtilafa fi sahwi anil qira'ati fi raka'atin min ghayriha, amma malamai sun yi saɓani akan rashin yin karatu a cikin raka'a guda cikin wasu sallolin da ba asuba ba, saboda ita asuba dama ƙwara biyu ce. Idan ka mance ba kai karatu a raka'a ta ɗaya ba, a raka'a ɗaya ba, to kaga ka mance rabin sallah kenan, ka mance a rabin sallah. Kamar yadda aka yi magana, wanda ya manta bai yi karatu a raka'o'i biyu ba, to shi ma baya da sujudu sahwi, ba za ta gyara ba. To haka wanda ya manta bai yi, sai malamai suka yi saɓani a cikin wanda ya manta karatu a raka'a ɗaya cikin waɗansu salloli wanda ba sallar asuba ba. Faƙila, waɗansu suka ce yajzi'u fihi sujudu sahwi, to wannan yana iya sujudu sahwi qabla salami, sai sujada kafin sallama. Wakila, wasu kuma suka ce yulgiha, ya yi wurgi da ita, wa ya'ti bi raka'atin, sai ya zo da wata sabuwar raka'ar, Wakila, wasu suka ce yasjudu qabla salami, zai sujada kafin sallama, wala ya'ti bi raka'atin, amma ba zai zo da wata raka'a ba. Amma me malam sai ce wa yu'idu salati ihtiyatan wa hadha ahsanu zalika insha Allah ta'ala. Amma ma ya sake sallah baki ɗaya shi yafi kewayewa kuma shi yafi soyuwa in Allah ya so. Wato in dai har sallah bata cika ba, to a cika ta. Ma'ana yanzu idan ya kasance a sallar ana bin shi ɗaya raka'a ɗaya bai yi karatu ba, sai kuma ya tuna, to zai iya wurgi da wannan raka'ar sai ya kawo ta, shikenan sai ya gyara sallar shi sai ya ci gaba. Na'am. Wa man saha an takbiratin aw an sami'a Allahu liman hamidahu marratan aw al-qunuti fala sujuda alaihi. Haka kuma wannan wanda ya manta a cikin sallar shi bai yi kabbara guda ɗaya ba, banda kabbara harama, ita kabbara harama wajibi ce. Wanda ya manta a cikin sallolinsa bai yi kabbara guda ɗaya ba, ko kuma bai ce sami Allahu liman hamidahu ba sau ɗaya, ko ya manta bai yi kunuti ba, to bala sujudu alaihi, to wannan ba sai ya yi sujada ba, babu komai, ya ci gaba da sallar shi. Na'am, akwai wasu wurare da zan so in yi ɗan bayani kaɗan, misali game da kabbara, inda muke ƙara kabbara guda, inda za mu lissafa adadin yawan kabarbari da muka yi, to za mu tadda akwai yanayin da ke zuwa sai mu ƙara kabbara ɗaya, amma saboda sauƙin abin shi yasa ba mu lura ba. Misali kai masbuki ne, ka zo ka tadda liman yana sallah. Na'am, lokacin da liman kai ka tadda raka'a ɗaya ka samu ko biyu ka samu ko uku ka samu, to ai idan lokacin da liman ya zauna ya yi tahiya sanda ya sallame, ai za ka tashi ka ƙaro raka'a guda ko kuma raka'a biyu ko raka'a uku da ake bin ka. To kuma a ƙa'ida kai lokacin da za a zauna a yi tahiyan nan, kai a lokacin fa kai ƙila kamata ya miƙewa za ka yi idan raka'a ɗaya ake bin ka. To amma mu saboda bayan liman kake, dole ne ka zauna tare da shi har sai ya yi tahiya ya sallame sannan ka miƙe. To yanzu ya yi tahiya ya sallame, sadda za ka tashi za ka ga mafi yawa muna tashi da kabbara. To ai sadda za mu zauna, mun zauna da kabbara. To wannan kabbarar da muka zauna da ita, ita ce fa ta tashin mu. Ba ma buƙatar yanzu in za mu tashi sai mun tashi da wata kabbara. Da ya sallame za mu miƙe tsaye mu ci gaba da karatu. Allahu a'lam, Allah ya sa mu dace. To kuma insha Allahu nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu tashi inda idan mutum ya tashi daga sallah, bayan ya tashi sai yake tunanin ko kuma ya tabbatar da cewa sallar shi bata cika ba, akwai ragowa, yadda zai dawo ya cika ta. Muna fatan dai abin da muka yi muka dace da daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure saboda rashin sani ko ƙarancin fahimta, Allah ya gafarta mana. Fatan mu dai Allah ya fahimtar da mu addini, ya sa mu yi shi da ikhlasi kamar yadda ya ambace mu, kuma Allah ya sa sallar mu ta zama karɓaɓɓiya gyararriya.